A rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi. Yau rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma. Wani ko in har ya shigo cikin rumfar sai ya rigima. Ta leƙo ta koma a cikin sai da gogarma. A rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka
Mutum magana zai yi maka wulaƙanci. Dan Allah, dan annabi mai kosai ni dai ki ya haƙuri. Saboda Allah. Wasa fa nake yi miki.
Wasa?
Eh.
Haka aka wasa Shatu? Ki zo ki same ni har wajen sana'a na, ki ce wai za ki bani kashi? Eh? Sannan ki ce wai haba da Allah bari mana. Wajen sana'ata. Ke haka wayewar taki take?
Da wasa nake yi, ni ba da gaske nake ba dan Allah dan Annabi.
Wasa?
Eh.
Cikin mutane ki kwance min zani, a wallahi ban ɗauka
ba. Mai kosai ba a tuno abin da ya wuce, in haƙuri ake yi.
Ya zan tashi in je daga zangar na yi magana yanzu da ya zancen zubin dashi.
Sai na yi shawara.
Shawara kuma?
Eh.
Kin ga mai koso ya dan ina shawo kanki na baki haƙuri tun da zaki rinka wulaƙanta na baki haƙuri na baki haƙuri ha'a.
Menene wulakanci? Dan kawai na ce sai na yi shawara shine a wulakanci. To na yi wulakanci din.
Barin tashin ta ba matsala na da daddare.
Ki je din.
In ma baki hakura yanzu ban na da daddare ki hakura.
Haba. Amu alaikum salam. Lahiya lau Sama'ila. Lahiya lau. Sannu. To, nana.
Aban kosayen 200.
To shi ke to zuba. Masha Allah. Na gode. Sannu. Yawa.
Wa alaikum salam.
Sara. Da aka yi ni Ali Ahmad namu.
Mutumi na yau fa kama kara.
Ban da abinka Nasara. Ai ka san dai kullum dai sai na riga ka fitowa ko? Yau din ma wani dan dalili ne kawai.
Kwarai kuwa ni kaina shaida ne.
Sara kenan. To ai kowa ma yana riga ka zuwa.
Wa ga mai da Ahmadu. Yau Malam Abu, da Allah ba ni ruwan shayi da biredi.
To an gama eh.
Cikin rumfar sai rigima, ta leƙo ta koma cikin sai da gogarma. A rumfar mai shayi ga mu a rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi ga mu a rumfar mai shayi. Ku fito jama'ar mu mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi. Yau rumfar mai shayi ta
Alaikum salam.
Nasara wajenka na zo.
A to bismillah mana ƙaraso ga wurin zama.
Ba zama ne ya kawo ni ba. Na zo ne na gargaɗe ka akan abin da yake tsakaninka da abokina Gayu.
Gargaɗi kuma?
Ƙwarai kuwa.
Gayu to ni me haɗi na da Gayu da zai turo ka mun gargaɗi? Me ya faru?
Irin cin amanar da kai mai mana. Saboda na fahimci cewa kai fa maciji ne ba ka ramin kanka.
Malam da Allah dakata. In za ka fito a mutum ka mun bayanin abin da aka turo ka ka gaya min ka fito min a mutum ka daina mun wani kwana-kwana. A'a me ya faru?
Abin da kai mai mana tsakaninka da budurwarsa. Shi ya gaya min a gabansa ka ɗauki waya ka kirawo budurwarsa kake mata wai kalaman soyayya. Ai ko bai kamata kai mai haka ba.
Budurwa kuma?
Ƙwarai kuwa.
In rasa wanda zan je in ce ina son budurwarsa sai Gayu? Ai na wuce nan wallahi. Tsaya ma tukuna, wace yarinya kuke magana akai?
Kaga wacce yarinyar Jamila? Ina ranar da bata zo ba kake waya da ita. To wannan ranar ka san Gayu yana zaune. Magana da yake ma kenan yana magana kan Jamila ne.
To na gane. Okay, duk maganan ka dama wai akan Jamila ce? To kwantar da hankalinka. Ga sako da nake so ka je ka gaya wa Gayu. Jamila allura ce cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. Saboda haka in ya isa shi namiji ne, ni ma namiji ne, da ni da shi mu gwabza duk wanda Ya yi nasara sai ya ɗauke ta.
Haka ka ce?
Haka na ce.
To bari ka ji na gaya ma, da ni da abokina gayu sai mun yi maganin ka. Za ku mi.
Allah.
Kwarai kuwa, sai mun yi dugu-dugu da kai. Ina gaya ma. Za mu yi maganin ka. Za mu yi maganin ka.
Ko kuma Allah zai yi maganin ku.
Ya zo ya same ni mana da kansa.
Allah zai
Ka ɗage wando ya ka ce abin nan.
Kaji, wai za mu yi maganin ka. Kai, ni fa na fuskanci ana rena mutanen al'ummar Rumfata.
Wallahi kuwa. Wallahi.
Jahilci bala'i.
Wato
Gaskiya, gaskiya.
Mutum yana da ƙarancin ilimi, duk lokacin da yayi magana, wallahi sai ka gane wannan mara ilimi ne a cikin maganganunsa.
Haka yake.
Haka yake.
Eh.
Wato irin ayyukan girgici, ka gane ni? Wurin da shi mai girma wakili yake yi wa hakimi. Kai da ka ji maganar ka san akwai sarrai da kuma irin hauka ma za ka iya cewa ne.
To.
Saboda ba lafiyarsa ba kalau.
Kwarai kuwa Sama'ila, ai jiya na ga an kafa faifansa a rumfan Nafi'u mai shayi. Wai ana mamaki an fara ganin yana zuwa masallaci yanzu.
Kun san fa yanzu ne fa ya fahimci jama'a suna da muhimmanci a gurinsa. Shi yasa ya fara kusantar su. Amma dawa yake kulawa.
To ai ya riga ya makara. Sannan ya yi kuskure da mutane suka gane wane ne wakili.
Mama Labu, ka fa sani yana da magoya baya. Kuma ka tuna fa mutanenmu akwai uban kwaɗayi. Domin mutane kullum hannunsu a haka yake, su a basu. Ka kwaɗayi kuwa dole zai kai mutane ga inda ba buƙata.
Kwarai kuwa, amma kuma kar ka manta fa, shi wakili yana bayarwa duk da cewa mu mun san ba dan Allah yake bayarwa ba, riya ce.
To Nasara, wai kyautar nasu guda nawa take ne?
Ko ma dai ya abin yake. Ai shugabanni sun fara gane muhimmancin al'umma a tare da su. Tunda ga wakili ya fara bibiyar jama'a. Tunda ba an ce yana zuwa masallatai gurin gaisuwa da waye ba, dawa yake kulawa. To kaga mu ma wannan dama ce a gurin mu, ya kamata mu waye mu san inda yake mana ciwo. Duk abin da ya faru lesson ne a rayuwar mu. Ko ba haka ba? Amma kar mu ringa biyo waɗannan kannukan farauta.
Ai hakan ba ƙaramin ci gaba ba ne, saboda na ji an ce a masallacin ma da mutane suka gan shi mamaki suka rinka yi. Shi karan kanshi da ya understanding cewa ai mutane sun gano sa, ka san me ya ringa yi? Sai ya rinka ƙoƙarin kare kansa, ya dinga ƙoƙarin ba su wasu hujjoji na abin da ya sa ya zo wurin. Abin ba abin dariya.
Ƙwarai kuwa Nasara, amma na san fa ko mutane ba za su taɓa yadda da dalilinsa ba, domin ai it's too late to cry. Abin da ya a baya wallahi sai ya bibiye shi.
Haba wa Sama'ila, daman ya za a yi masa yadda da shi? Sun fa san wane ne shi, sun san baya abu dan Allah. Ungulu ne fa, baya jewar banza.
Nasara, ai da a ce mutane za su ringa fuskantar mutane irin su wakili su yi musu matsaya, to wallahi wa'annan masu iko da abin da suke yi da ba su yi abin da suke yi ba.
Ƙwarai kuma Labu, ai fakare za mu yi musu, mu zame musu mage mai kwanciyar ɗaukar rai. Wallahi su gama abinsu, sai ran da suka dawo neman ƙuri'a a gurinmu, mu kuma mu murza kambun naƙi.
A wannan ma dabara ce. Ka san wannan shige da ficen da yake na zuwa masallaci, suna ko kuma wani taro dai muhimmi. Shi fa buƙatarsa an dawo an tambayi halinsa, mutane su ba da kyakkyawar shaida a kansa. Allah ba wanda zai yi.
Haba wa Sama'ila, ai ya riga ya yi saki. Mutane sun riga sun furga, sun gane cewa duk abin da wakili yi ba wai don Allah yake ba, sai don cimma wani burinsa na musamman.
Ai abin jira a gani shine irin hukuncin da mutane za su yanke wakili idan an zo bin ba'asi a kansa.
Ai kuwa Malam Habu, zan so mutane ko in ce al'umma su dinga kallon duk wani azzalumin shugaba irin kallon da suke wakili. Saboda ka san da wani abu, duk abin da wakili ya mallaka a rayuwar nan, in zai tarkata gaba ɗaya ya sayar, ya ɗiba wannan dukiyan ya rarraba ma mutane, wala ba su taɓa yarda da shi ba, saboda sun san ba dan Allah ya yi ba.
Tabbas.
To kun ga irin wannan hukunci, irin hukuncin da za mu yanke wa duk wani gurɓataccen ɗan siyasa kenan.
Tabbas haka ne.
Rumfar mai shayi na da ababen mamaki, da akwai kuma 'yan ƙarya dangin ga gizo ga ƙoƙi. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai kuma 'yan kore masu rabo na munafurci, akwai kuma dolaye gwanaye fannin shashanci. Kai a rumfar mai shayi akwai 'yan ji da wulaƙanci. A rumfar mai shayi da masu ƙaunar zalunci.
Kuma ga wasu sai naci, ga wasu nan ba sassauci. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya, da akwai 'yan soyayya.